Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Rayuwar Zaituna, kashi na 7. Washe gari, kiran sallar asuba ne ya farkar da TJ daga bacci. Lokacin da ya buɗe ido, ya ɗauka abin da ya faru jiya mafarki ne, sai da ya ga Maryam gefensa tana bacci. Ya yi murmushi yana hamdala a ransa, ya mata light kiss a bakinta kafin ya tashi. Baya jin wani ƙarfi sosai, amma a haka ya saka jallabiyarsa ya fita. Ruwan zafi ya kamata ya nemo, amma ya san ba a kunna wuta ba yanzu. Sai yanzu ya ji haushin tafiya da heater ɗinsa da ya yi Zaria. A haka dai ya daure ya je ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya dawo ɗakin har lokacin Maryam na bacci. Ya gyara mata kwanciya sannan ya fita. A bakin ɗakin Goggo ya ga Goggon riƙe da buta za ta fita, ya yi saurin ƙarasawa wajenta yana sosa kai yana wani sunsun da kai. Ya ce mata idan ba damuwa yana son ruwan zafi idan ya dawo daga masallaci. Goggo ta yi murmushi ta wuce ba tare da ta amsa masa ba. Lokacin da ya dawo daga sallah Maryam ta farka, amma bata tashi a kan gadon ba. Tausayinta ya ji, don jiya bai mata da sauƙi ba. Ta ce masa tana son yin wanka, ya ce ta bari a sama musu ruwan zafi tukunna. Ya jawo ta jikinsa yana ci gaba da bata haƙuri tare da jaddada mata soyayyar shi gare ta. Suna haka sai Asma'u ta yi sallama wai Goggo na kiransa. Ya fito bayan ya manna wa amaryarsa kiss a kumatu. Da ya je, Goggo ta masa bayanin yadda Maryam za ta gasa jikinta da ruwan da aka kai mata banɗaki. Sai sosa ƙeya yake yana jin kunyar goggon tasa. Da ya koma ya yi wa Maryam bayanin komai. Ya so tallafa mata zuwa banɗakin, amma ya san magana kawai zai jawo kansa idan aka gan su tare. Har ta fita daga ɗakin, sannu yake mata, yana ƙara jin soyayyar tana mamaye ilahirin jikinsa. Kwana 8 TJ ya kwashe yana cin amarci kafin ya koma Zaria, tare da alƙawarin ƙarshen sati zai zo. Kafin ya tafi, wani soyayya mai tsafta suke gudanar wa junansu. Ba don cikin babban gida suke ba, da ya nuna wa Maryam gata fiye da tunaninta. A waɗannan kwanakin ne ya ji labarin yadda aka yi ta musulunta, da yadda aka yi har su Baffa suka musu aure. Ta gaya mishi komai, amma banda abin da Muntari ya yi. Kwana 2 bayan an ɗaura aurenta da TJ, Baffa ya sa aka kira masa ita. Yakubu ne ya fassara mata abin da Baffan ya ce. Ina neman alfarma a wajenki Maryam. Ba na so ki sanar da Tijjani abin da ya faru tsakaninki da Muntari. Ba na son zumunci ya yanke. Da Tijjani da Muntari duka suna da zuciya. Amma ina tsoron abin da zai biyo baya idan Tijjani ya san abubuwan da Muntari ya aikata kafin aurenku. Ina fata idan Allah ya sa Muntari ya huce, da kanshi zai neme mu, ya nemi gafaranmu. Zuwa lokacin gara a rufe maganar. Ita ma ta gamsu da bayanin Baffan, domin dama ba abin da maganar zai haifar wa TJ sai haushin ɗan uwansa. Ba za ta so a kanta ‘yan uwan juna su samu matsala ba. Idan ka ɗauke Iya, kowa ya yi na'am da kasancewar Maryam matar Tijjani. Ita kam ƙiri-ƙiri take nuna mata tsana, hakan ya sa Maryam ke kaffa-kaffa da ita. Tunda take bata taɓa amsa gaisuwarta ba. Ba don kashedin Baffa ba, da abin da Iyan za ta yi wa Maryam sai ya fi haka. Muntari kam tun da ya tafi bai sake waiwayan gida ba, wata 3 kenan. Hakan ya sake ɗaga hankalin Iya, ta sake tsanar Maryam don gani take ita ce silar komai. A ɓangaren TJ, duk sati sai ya zo gida, idan bai zo ba to wani abun ne ya tsai da shi. Da ya fara thesis ɗin shi ne ma yake ɗan jimawa kafin ya zo. A yau Maryam ta dawo daga makaranta, fitsari ne ya dame ta, ta yi hanyar banɗaki da gudu. Bata ankara ba ta ɗan buge Iya wacce ita ma daga banɗakin take. I'm sorry, ta faɗa ta wuce da sauri. Tun daga banɗaki Maryam ke jin ihu da kururuwan Iya. Da ta fito kuwa har an fara taruwa a wajen. Iya ta tsaya tana kukan munafurci wai Maryam ta bangaje ta kuma ko sannu bata ce mata ba. Ganin yadda Iyan ke kuka ya sa da yawa daga cikin matan suka yarda da abin da take faɗa har da cewa dama ƙabilu ai ba su da kunya. Ita kuwa Maryam bata fahimci maganarsu ba. An dai tsare ta ana ta magana, wannan yayi wannan ma yayi. Ganin Iya na ta kuka ya sa ta fahimci buge Iyan da ta yi ɗazu ne ya sa take kuka. Har ga Allah bata ma san Iya ta buge ba, sannan ba wani bugewan da za a nuna damuwa ba ne. Hayaniyar 'yan gidan ya tada Yadikko daga bacci, ta fito ta tarwatsa taron, ta ce bata yarda Maryam za ta buge Iya ba, sharrinta ne kawai don ba ta ƙaunar Maryam ɗin. Tunda Maryam ta shiga ɗaki ta fara kuka, ya za ta yi da mahaifiyar TJ ne? Me za ta mata matar ta daina tsanarta? Ƙarshe ciwon kai ne ya sa ta baccin dole. A satin da TJ ya zo, kamar kullum ɗakin iyayensa ya fara shiga don ya gaishe su kafin ya wuce wajen amaryarsa. Lokacin da ya shiga ɗakin Iya sai ya same ta tana saka lalle a ƙafarta. Kamar kullum ya gaishe ta, ya tashi zai tafi don ya san ba kula shi za ta yi ba, sai kuma ta ce ya tsaya. Ya zauna fuskarsa shimfiɗe da farin ciki. Takarda nake so ka rubuta wa inyamuran matar da kake kira da mata.
Dam ya ji ƙirjinsa ya buga. Ya ɗago ido ya kalli Iya da ita ma ta ƙura masa ido. Iya, don Allah ki haƙuri. Duk abin da Maryam ta miki ki yafe mata, zan mata faɗa za ta gyara. Tsaya ka ji Shehu, na zuba maka ido ne kawai saboda ba yadda zan yi. Amma wallahi yanzu kan ba zai yiwu matarka ta dake ni kuma ta ci gaba da zama da kai ba. Duk yadda ka maƙale wa Maryam, ni ce dai nan na haife ka, kuma wallahi ko ka sake ta ko na ɗaga maka nono. Da sauri ya zaro ido yana girgiza kai. Ki haƙuri don Allah, wallahi ba zan iya rabuwa da Maryam ba, ki taimaka mini. Ta yi kamar bata ji shi ba, ta ci gaba da saka lallen da take yi. Kawai ya fashe mata da kuka yana yi yana roƙonta. Ganin ya ishe ta da kukan ne ya sa ta ɗago ta kalle shi ta ce, ko ka sake ta ko wallahi na tsine maka. Bismillah, ki tsine mishi. Suka tsinkayi muryan Baffa. Wucewa zai yi ya je masallaci, ya ji kukan TJ daga ɗakin Iya, shine ya shigo. Aishatu, na ce ki tsine masa, ɗanki ne ai, ki tsine masa ya shiga duniya. Jikin Iya ya fara rawa, yadda Baffa ke magana da ƙarfi ya sa ta sake tsorata. Ya kalli TJ ya ce, kalle ni Shehu. TJ ya ɗago rinannun idanunsa ya kalle shi. Wallahil azim duk ranar da ka saki Maryam to a bakin auren mahaifiyarka. TJ ya rikice da jin wannan magana. Ita ma Iya ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba da jin abin da Baffa ya ce. Aishatu, duk ranar da kika sa Shehu Tijjani ya saki matarsa, kamar na sake ki ne. Kuma Allah ko bayan raina kika sa shi rabuwa da ita ba zan taɓa yafe miki ba. Haba Aishatu, haba, ke kina ƙara girma kina ƙara rashin hankali ne? Yaron nan kullum hantararsa kike yi, ba dama ya so abu sai ki dinga kushewa. Wai shin ma kyautar da Allah ya mishi kike so ya yar? Wani jahilci ce damun ki da zaki dinga irin wannan furucin? Ya kalli TJ ya ce, tashi ka tafi wajen matarka. Baffa ka yi haƙuri, ya faɗa murya a raunane. Tashi ka tafi. Haka ya tashi simi-simi ya bar ɗakin. Baffa ya ci gaba da yi wa Iya masifa. Duk wani abu da yake shanyewa tun da sai da ya amayar mata da shi. Ta fara kuka wiwi har da majina. Rabon da Baffa ya mata irin faɗa haka tun tana amarya. Wata rana da ta je ɗakin Maryama ta kwarara mata ruwa bokiti 2 a ɗakin ta. Ranar sai da Modibbo ya shiga tsakani, don duk yadda yake da haƙuri sai da Baffa ya mare ta a ranar. TJ yana shigowa ɗaki kai tsaye gado ya hau, ya jawo Maryam jikinsa ƙyam yana sauke ajiyar zuciya. Tana bacci ta ji an rungume ta, hakan ya sa ta buɗe ido. Jin yadda jikinsa ke ɓari ya sa ta yi saurin juyowa ta kalle shi. Me ya faru? Ya girgiza mata kai, ya sake jawo ta jikinsa yana faɗin, I love you Maryam. Ba zan iya rabuwa da ke ba. I love you. Idan aka raba ni da ke zan shiga tashin hankali. Without you I cannot have a happy life. I love you too, ta faɗa tana shafa gashinsa tana hura masa iska a kunne. Washe gari Baffa ya kira shi ya sake jaddada masa maganarsa ta jiya tare da cewa ya shirya ya tafi da Maryam Zaria. Idan ba shi da wajen da zai ajiye ta ne to zai ba shi kuɗi ya kama musu haya a can. Ya haɗa da cewa Maryam amana ce a gare shi, don haka kada ya ci amanarta, Allah zai kama shi. Ba su tafi tare ba, amma bayan kwana 4 da tafiyarsa sai ya dawo ya ɗau Maryam suka koma garin Zaria. Hayar ɗaki ɗaya ya kama musu suke zaune hankali kwance suna shan soyayyarsu, ba mai takura musu balle a sa musu ido. Lokacin da TJ ya ƙare masters ɗinsa ba ƙaramin karramawa ya sha ba saboda kasancewarsa haziƙin ɗalibi. Gashi thesis ɗinsa da ya kai ya kawo ci gaba a faculty ɗinsu da ma makarantar gaba ɗaya. Aikin lecturing aka bashi saboda makaranta na buƙatar haziƙin mutum kamar sa. Bayan sun samu gida a quarters na school, TJ da Maryam suka je Ringim inda suka tattaro duk kayan ɗakin Maryam ɗin suka kawo sabon gida. Tunda wannan a wadace yake ba kamar ɗaki ɗaya da suka fara zama ba, aka ƙara da wasu siyayyan. Abu na gaba da TJ ya fara yi shine ya bincika wa Maryam yadda za a yi ta samu takardun makarantarta. Aka rubuta leta aka aika can makarantarsu. Kafin a dawo da reply sai da ya ɗau kusan sati 7. A saƙo na gaba da suka turo ne aka haɗo da sabbin copies na result ɗinta. Nan da nan TJ ya shiga nema mata gurbin karatu a nan ABU Zaria. Cikin ikon Allah kuwa ta samu. Law ta cika saboda tunda ta auri TJ ta gaya mishi ra'ayinta na son ɗaukan fansa akan abin da Uncle Udodiri ya yi wa iyayenta. Kuma TJ ya bata goyon baya 100%. Zaman lafiya suke ba wani tashin hankali. Zai fita koyarwa, ita ta fita ɗaukan karatu. Idan aka dawo da yamma ya koya mata Ƙur'ani da wasu littattafan addini. Duk ilimin da ya samu na addini to a wajen kakansa Modibbo ya samu, kuma yana ƙara godiya da ya sa a lokacin ya maida hankalinsa kan karatun. Gashi yau ya masa rana. Duk ƙarshen wata TJ ke zuwa ganin iyayensa, ita kuma Maryam Nkiru Sai bayan wata 3 take zuwa duba su. Har lokacin babu wani canji a tattare da Iya, don tunda Baffa ya mata faɗa ta sake watsar da kashin TJ da Maryam, ko kallon kirki ba su ishe ta ba. Abin na bala'in damun TJ, musamman yanzu da yake ganin a hankali za su zo su fara tara iyali da shi da Maryam. Goggo na yawan kwantar masa da hankali akan ya ci gaba da yi wa Iya addu'a, wata rana komai zai dawo daidai. Muntari sai da ya shekara 1 da wata 5 kafin ya zo gida, nan ma zuwa ya leƙa Iya don ya san ita kaɗai ne hankalinta zai tashi da rashin sa. Duk yadda ta masa faɗa akan ya dawo gida ya ƙi, cewa ya yi saboda Hamma Tijjani ya yi boko shi yasa aka walaƙanta shi aka aura wa TJ Maryam, bayan kuwa an sani shi ke son ta. Iya ta tsorata da lamarinsa saboda ta ɗauka iya lokacin da ya manta da batun Maryam. Tsanar Maryam ya sake dira mata a zuciya, ta sa wa ranta Maryam mayya ce, shi yasa ta kama mata 'ya'ya har biyu. Ga Tijjani ya zama tamkar wawa akan Maryam, shi kuma Muntari ma tana tunanin haukacewa yayi a kanta. Sai na yi kuɗi, a radin Allah sai na yi mahaukacin kuɗi ta yadda ko ita Maryam sai ta yi nadamar auren Hamma Tijjani da ta yi. Sai na nuna wa dukkan wanda suka zalunce ni cewa boko ba komai ba ne, arziki shine mutum. Kamar Iya za ta yi kuka, haka ta dinga roƙonsa akan ya haƙura da Maryam ya nemi wata a masa aure, amma ya ƙi. Ni kam na shiga uku ni Aishatu, ya san wannan inyamurin ta gama da ni. Muntari, ka dubi Allah ka dubi Annabi ka haƙura da ita. Ga kyawawan 'yan mata nan ka nema ka aura, ba wacce za ka nema da za ta ƙi ka. Iya, ki bar zancen nan, ko zan yi aure ba yanzu ba. Idan ban cimma burina ba, ba zan taɓa samun sauƙi ba. Ya buga ƙirjinsa ya ce, ki haƙuri, amma son Maryam yanzu na fara shi. Kwana 2 ya yi a gidan ya bar garin, wannan karan ba Kano ya tsaya ba, Lagos ya wuce neman kuɗi. Shekaru 2 kenan cur da auren Maryam da Tijjani, kuma har lokacin bata samu ciki ba. Ita ne ma ta fara damuwa, amma shi kam ba ruwansa, kullum ce mata yake lokaci ne bai yi ba, kuma ai basu jima da aure ba ma. Ita ma ta fara damuwa ne tun lokacin da suka kai ziyara gida, matan gidan ke ce mata sun ji shiru har yanzu. Yanzu kam ta iya Hausa kuma Fulatanci ma ba laifi takan ji sosai kuma tana amsawa daidai gwargwado. Zuwansu na ƙarshe gida bikin Pendo, Zainaba wacce ake cewa Pendo ta samu gudunmawa sosai a wajen Maryam. Allah ya haɗa jininsu tun ranar da suka fara haɗuwa, kuma duk yadda aka ƙyamace ta a gidan kafin ta musulunta, Pendo bata taɓa ƙyamarta ba. Mijin Pendo ma dai duk ɗan cikin gida ne, amma a Dutse yake aiki a wani ma'aikata. Da sakandare ya fara aikin, amma yanzu ya fara karatu a jami'ar BUK saboda mahimmancin ilimi da ya gani. Maryam ta so ta bi an kai amarya, amma TJ ya hana, ya ce ta bari idan an kwana biyu za su kai mata ziyara har Dutse. Bayan bikin Pendo, Baffa ya fara jinya wanda bai cika wata 3 ba ya rasu, mutuwar da ya girgiza iyalan gidan gaba ɗaya, musamman ma TJ da Maryam. A wajen rabon gado ne TJ ya tambayi yayansa Usman Manga ko ya san inda Muntari ya shiga. A ce Baffa ya yi jinya har ya rasu amma Muntari bai zo ba. Usman ya ce ai ya rabu da shirmen Muntari, wai Lagos ya tafi neman kuɗi. TJ ya taɓe baki yana mamakin halin ƙanin nasa. Sam tun tasowar yaron baya ji, kuma daɗin daɗawa Iya da ta dinga ɗaure masa gindi ya sake botsarewa. Ko lokacin da ya gudu daga makaranta ma ya ce ba zai yi karatu ba, Iya ce ta fara supporting ɗinsa har ta kai dole Baffa ya haƙura ya bar shi ya tafi Kano wai neman kuɗi. TJ ya ce Allah ya shirya shi kawai. Gadon Muntari aka damƙa wa Iya ta ajiye mishi zuwa lokacin da zai dawo. Bayan rasuwan Baffa da wata 6, wata rana yayar Iya wacce suke cewa Inna Saratu ta kawo mata ziyara da ‘yarta Hajara da suke cewa Hajjo. A wannan zuwan su ne kuma su TJ da Maryam suka zo gida. Yaduko ce ba lafiya, ita tun rasuwar Abubakar ma bata jin daɗi don mutuwar ya girgiza ta. Ɗanta ƙwalli ɗaya a duniya ya tafi ya bar ta. Hajjo ta ƙyalla ido ta ga TJ, nan ta sanar da Inna Saratu cewa ta samu mijin aure. Dama wani tsoho take so saboda kuɗinsa a can ƙauyensu. Amma yanzu da ta ga TJ ɗan boko wayayye kyakkyawan saurayi, sai ta ji ba abin da za ta yi da Alhaji Rabe. Amma Hajjo, kin san fa watan nan za a sa miki rana kike maganan kin ga mijin aure a nan. Don ubanki Alhaji Rabin ba mijin aure ba ne? Hajjo ta yi dariya ta ce, Inna wallahi ina faɗa miki sunansa za ki rikice. Ai ko an ɗaura auren za ki sa a warware. Waye? Ta faɗa fiska a ɗaure don ta san halin ‘yar tata da rawan ido. Hamma Tijjani, Hamma Tijjani Iya. Inna ta zaro ido waje sai kuma ta fara murmushi. Ba su bar ringin ba.
Sai da ta tabbatar ta zuga Iya akan ta haɗa auren Tijjani da Hajjo. Dama ba son Maryam take ba, don haka ta yi saurin na'am da zancen, tunda dai yanzu babu Baffa da zai taka mata birki. Amma wani hanzari ba gudu ba, ta fi son TJ ya auri Bafulatanar usul. Sannan gaskiya tarbiyyan Hajjo bai mata ba, don ta ga yadda Hajjon take yi cikin kwana 5 da suka yi a gidan. Yarinyar idon ta buɗe yake. Inna ta hau fushi tana faɗin Iya za ta nuna mata cewa ‘'yarta bare ce, tunda uban Hajjo ba Bafulatani ba ne, mijinta Warjawa ne. Auren fari da ta auri ɗan uwanta Bafulatani ba ta son sa, haka suka rabu ko shekara ɗaya ba su yi ba. Ta je ta auri Sama'ila wanda Cirani ya kawo shi Ringim a lokacin. Iya ta shiga ba ta haƙuri tare da cewa in dai haka ta fassara maganan, ta yi haƙuri, ba manufarta ba kenan, za ta yi wa Tijjani magana ya auri Hajjo. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.